أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باهك يا السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Laraba wanda ya dace da 30 da wata sai an ga wata nan da tun da mu samu ganin wata ba sai mu ɗauka 30 ne, mun ji labari na faɗa. 30 ga watan biyu watan safar a wannan shekara ta 1422 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 23 kenan ga watan biyar shekara ta 2001 miladiya. Babin da za mu tashi yau babul hadanati, wannan kuma shine darasi na 98. Babul hadanati, wato babin da yake magana dangane da raino, wa ya kamata ya reni yaro, uwa ko uba? Wannan shine alhadana da ya haɗin fatha. Ya halatta kuma a larabci ka ce alhidana da ya haɗin ɗin kasra, ko alhadana ko alhidana. Asalinsa daga kalmar alhidnu yake. Kalmar alhidnu a larabci wato shine kamar kutsen mutum daga hamata zuwa kutsenka daga nan ƙasa, domin galibi akan ce alhidnu ko alhadana saboda wanda kake renonsa yana tallafa da kai a mai gefenka. Ina fata an fahimta. Daga nan Laraba suka samu sunan alhadana din. An gane? Amma a shari'a an ce da an ce alhadana shi ne hifzu man la yastaqillu bi amrihi, hifzu man la yastaqillu bi amrihi wa tarbiyatuhu wa wiqayatuhu mimma yadurruhu, wato ba da kariya da tsaro ga wanda baya iya kiyaye kansa, ga wanda baya iya tsare kansa, a ba shi kariya da tsaro daga duk abin da aka san zai cutar da shi, abin da zai cutar da shi ta fuskar gangan jikinsa ko abin da zai cutar da shi ta fuskar hankalinsa. A tsare masa hankalinsa da fitrarsa da Ubangiji ya halicce shi a kai, fitrar Allah allati fatara an-nas alaiha la tabdila li khalqillah zalika ad-din al-qayyim walakin akthara an-nas la ya'lamun. A kuma tsare masa gangan jikinsa. An gane ku? An Abdullah bin Amr أن امرأة قالت: يا رسول الله، إن ابني كان بطني له وعاء وثدي له سقاء وحجري له حواء، وإن أباه طلقني وأراد أن ينزعه مني. فقال لها رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: أنت أحق به ما لم تنكحي. رواه أحمد وأبو داود وصححه الحاكم. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abdullah bin Amr bin al-As, Allah ya kare da gare shi. Yace anna imra'atan qalat, wata mace ta ce: ya Rasulullah, ya manzon Allah, inna ibni kana batni lahu wa'a, ɗana da na haifa fa ciki na ne ya zanto wurin zamansa. Lafazin wi'a yana nufin mazubi, kamar bokiti ko wata roba da ake zuba ruwa ko wani abin buƙata. To sai ta siffanta cikinta zaman da jariri yake yi din na wata 9 ko ƙasa da haka ko sama da haka a matsayin wani mazubi da aka zuba yara. In ibni kana batni lahu wi'an, ɗana fa ciki na ya zama nan ne mazubinsa inda aka zuba shi ya daɗe har tsawon lokacin da Allah ya kaddara zai yi kafin a haife shi. Wa sabni lahu siqa'a, mama na kuma ya zame masa siqa'a, wato kamar salka wadda a cikin tututan ruwa ko madara, abin da yake sha a ajiye shi cikin mamana. Wa hijru lahu hiwa, al-hijr wato shine zai ƙirji, dan ana tallafa da yaro ne a ƙirji, daga tsakanin ƙirji zuwa cibiyar ko ake kira al-hijru a larabci. Wa hijru lahu hiwa'an, wato ƙirji na kuma ya zama nan ne wurin zamansa. Hiwa huwa kullu ma yahwi al-insan aw ma yahwi shay, da abin da yake rufe da kai ko yake kewaye da kai ko yake tallafa da kai shine ake ce masa hiwa a cikin harshen larabci. Saboda abubuwa guda nawa kenan? Guda uku. Cikin ta zama nan wurin zamansa, sannan maman da ya girma, Sannan kuma ga shi a tallafe da kullum a ƙirjin ta yara. Wa inna abahu tallaqani, kama mahaifinsa kuma ya sake ni, wa arada an yarji'ahu minni, kuma yana son ya ƙwace yaron daga wurina, daga cikina, sai in zauna da yaron. Fa qala laha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah kira da mutum Allah ya tabbata gare shi da yayin gidansa ya ce: anti ahaqqu bihi ma lam tanki, ke ce kika fi cancantar riƙe ki matuƙar da ke aure ba. Anti ahaqqu bihi, ke ce kike cancantar riƙe wannan yaro ma lam tanki, matuƙar da ki riga kin yi aure ba. Abin nufi, idan miji ya rabu da matarsa kuma a tsakaninsa akwai yaro ƙarami, to wane ne ya cancanta ya riƙe yaro, uwa ko uba? Uwa, da nasin wannan hadisi. Duk rigimar uba dole sai dai ya bar yaro a wajen mahaifiyarsa ya riƙa ba shi kuɗin abinci. Anti a haƙƙo bihi, ke kika fi cancanta ya riƙe ki ma lam tanki, matuƙar da ke aure ba. Wani hadisi Imam Ahmad rawaito da Abu Dawud, Imam Al-Hakim ya inganta shi. Malam ya lamba da kasa ya ce: qala Ibn Al-Qayyim: huwa hadithun ihtaja an-nas fihi ila Amr ibn Shu'aib wa lam yajidu jiddan min al-ihtijaj bihi huna. Yace hadisi ne wato da mutane suke da buƙatuwa zuwa ga Amr ibn Shu'aib wajen wannan hadisi, dan ba su da makawa wajen kafa hujja da Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi. In ba haka ba, wasu daga cikin malaman hadisi suna da ikon hadisin sa. Wa buruzini an Abdullah bin Amr bin Amr bin al-As kuskure ne, Abdullah bin Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi. In gane ko? Wa madarin hadisi alaihi, duk inda hadisi ya je ya fito ƙarshe zai koma wajen Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi. Wa laysa an nabi sallallahu alaihi wa sallam hadithun fi sukut al-hadana بالتجويز غير هذا. Babu wani hadisi da ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wanda yake nuna haƙƙin rauni yana faɗuwa akan mahaifiya da zaran ta yi aure. Ba wani hadisi in ba wannan ba. Wa qad dhahaba ilayhi al-a'immatu al-arba'a, malaman fiqh nan guda uku da kudurai sun tafi wajen aiki da wannan hadisi, wa ghairihim, da wadansu su cikin malamai. Wa qawluha, fadar ita matar da take da shi, kana batni lahu wi'a, ciki na ya zama masa kamar mazubi, ila zuwa ƙarshen zancenta, idla'an minha, wato kamar idla'an minha, wato kafa hujja ne daga ɓangaren ita matar, wa tawassul ila iktisasiha bihi, da kuma neman tsanin da zai sa take kanta da wannan yaro. To waɗannan al'amura guda uku duk ya ta ke kanta da su sun banda uba, tunda ko ita take kanta da su banda uba, a ce ita ta fi cancanta ta riƙe yaro idan an rabu tsakanin uwa da uba. Ina fata an bayyanta, domin a cikin ta aka zuba ba a cikin shi uban ba, sannan kuma maman ta ba maman uban ba, sannan kuma kullum ta tallaba da shi ko ba kullum ke tallaba da shi ba. Yanzu nan gani kila cikin kuma wani jariri kila bai ko ganin shi ma bai ba, ya fi cikin kafin ya farka daga bacci ko bai koma gida ba har yanzu. Ita ko tana can tana tallafa da shi, ya yi mata tuntuɓe, ya yi mata fitsari, ya yi mata kafi, ya yi mata mene, duk da haka ne. A sai ita take da cutar ta riƙe kayan cikin. Da haka Ibn Qayyim ya ce ta kafa hujja ne da ababai da ke nuna ke kwanto da wannan yaro. Wa fi hada dalilun ala i'tibar al-ma'ani wa ta'thiriha fil ahkam. Wannan na nuna dangane da hukunce hukuncen shari'a a ce ana lura da ma'anonin al'amura fil ahkam wa ta'thiriha, da tasirin su ma'anonin, fil ahkam, wajen tabbatar da hukunci. Wal huwa, lafazi kuwa, ismu al-makan alladhi yahwi shay, suna ne na dukkan wani wuri da ya ƙunshi wani abu, ay yadumu wa yajma'u, duk wani wuri da ya rufe wani abu ko ya tara wani abu, shine ake ce masa iwa a larabci. An fahimta wannan hadisin ko? وعن ابي هريره ان امراه قالت: يا رسول الله، ان زوجي يريد ان يذهب بابني وقد نفعني وسقاني من بئر ابي عنبه. فجاء زوجها فقال النبي صلى الله عليه واله وسلم: يا غلام، هذا ابوك وهذه امك، فخذ بيد ايهما شئت. فاخذ بيد امه فانطلقت به. رواه احمد والاربعه وصححه الترمذي. Wannan hadisin kuma an kazo daga Abu Hurairah, Allah ya kare da gare ya ce anna imratan qalat, wata mace ta zo ta ce: ya Rasulullah, ya manzon Allah, inna zawji yuridu an yadhhaba bibni, mijina yana so ya ƙwace ɗana, wato bayan mun rabu, wa qad nafa'ani wa saqani min bi'ri abi inaba, wa qad nafa'ani, da suka yaron har ya fara amfani na, wa saqani, ya ɗebo ruwa ya shayar da ni, yakan je ya ɗebo ruwa ya shayar da ni, min bi'ri abi inaba, daga rijiyar Abu Inaba. Wato tana ambaton wata rijiya kenan ta makwabtan ko dai ne wanda yake mai ɗan rata tsakanin wurin da gidan, saboda shi ɗan ne irin amfanin da yake yi.
Ba da mai dogon ruwa sai shi. Mun rabu da mahaifinsa da tsayawa, yanzu ko mahaifinsa ya zo yana so ya kwashe kan ya tafi da shi. Ta kai kara wajen manzon Allah kenan. Fa ja'a zawjuha, sai mijinta ya zo. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah ya gulam, hada abuka wa hadhihi ummuk. Yace kai yaro, nan dai ga mahaifinka, wannan kuma ita ce mahaifiyarka. Fa ko bi yadi ayyuhuma ita, kama hannun wanda kuke so ka zauna da shi cikin su. Fa akhadha bi yadi ummihi, da ya kama hannun mahaifiyarsa, ya ce ita yake so zauna da ita. Kan talaqat bihi, sai dai tafiyarta da yaron. Rawahu Ahmad, Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisi, wal arba'a, da malaman hadisi guda huɗu, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah. Wa sahahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ko hadisi ne sahihi. Tabbas hadisi ne ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mene da karin bayanin da muka samu kan hadisin baya? Hadisin baya na nuna idan yaro ƙarami ne wanda yana shan mama, ba a riga an yaye shi ba, ko kuma alal aqallu bai kai yayi wa kansa amfani ba. Kaga tun daga ɗan shekara 1 har zuwa shekara 2, 3, 4, galibi bai kai wa kansa amfani mai yawa ba. Baya iya bayan gida ya tsarki da kansa sai an yi masa. To idan yaro yana wannan zangon na rayuwa, lokacin da aka rabu da mahaifiyarsa, kai tsaye ita ta cancanta ta riƙe kayan ta. Amma idan yaro ya tasa ya kai shekaru 7 zuwa 8, waɗansu ƙananan al'amura yana iya wa kansa, zai shiga ban ɗaki da kansa, ya gama ya yi tsarki, ya fito, ya ci abinci, ya wanke hannu kafin ya ci abinci ya wanke hannu, ba abin da aka saba masa da wanda mutane ke yi zai iya yi da kansa. To idan yaro ya kai wannan matsayin, sai aka rabu tsakanin uwa da uba, kuma kowa na son ya riƙe yaro, to manzo Allah sai a ba da zaɓi. Sai a ce yaro zaɓi wanda yake so ya kama. Idan ko wurin baban shi zai zauna shi kenan, sai tafi wurin babansa. Idan ko wurin mahaifiyarsa zai zauna shi kenan, wajen mahaifiyarsa zai zauna. Ina fata kun fahimta. Wannan shine hadisin da ake kira hadisin takhayyur, hadisin da ake bayar da zaɓi ga mutum lokacin da aka samu rabuwa tsakanin uwa da uba, kuma aka samu jayayya tsakanin su da juna kan cewa wa ke da iko riƙe yaro. Eh? Ai nan wurin ba a tambaya ta aure ko ba ta aure ba. Wancan nan kankanin shine aka ce an ce a hakku bihi malam tanki, amma nan manzo Allah ya tambaya kin ya aure ko ba ki aure ba? Ta kawo kara, manzon Allah bai tambaye ta aure ko rashin aure ba. Sai kawai ya ce yaro ya zaɓi wanda yake so zauna wajen sa. Ina ba ta kun fahimta. Eh? Kamar da yi wani ba. Yadda ake tsammanin wata mace ta iya yin sakaci dangane da tarbiyyar yaro, haka ake tsammanin wani namijin na iya yin sakaci. Akwai lokacin za ga wani namijin yana da sakaci sama da mace, akwai lokacin za ga wata mata tana da sakaci sama da namiji. To mu dan kara hadisi da yake fahimta kai. Wa an Rafi ibn Sinan radiyallahu anhu annahu aslam wa abat imra'atuhu an tuslim. فأقعد النبي صلى الله عليه وسلم الأم ناحية والأب ناحية، وأقعد الصبي بينهما، فمال إلى أمه فقال: اللهم اهده، فمال إلى أبيه فأخذه. أخرجه أبو داود والنسائي وصححه الحاكم. Wannan hadisi an karɓo shi daga Rafi' ibn Sinan, Allah ya kare da gare shi, annahu aslam, fi Rafi' ibn Sinan ya shiga musulunci, wa abat imra'atuhu an tuslim, matarsa kuma sai ta ki musulunta, gashi kuma suna da yaro a tsakaninsu. Fa aq'ada an-nabi sallallahu alaihi wa sallam al-umma nahiyatan, sai manzon Allah ya zaunar da uwar yaro yake ke zauna a can, wa aq'ada as-sabiya wal aba nahiya, uban kuma ya ce kai kuma zauna a nan, wa aq'ada as-sabiya bainahuma, ya zaunar da yaron tsakaninsu, ya ce to je ka wurin yin magana ba. Famala ila ummihi, sai yaro ya dan wayewa wajen mahaifiyarsa. Fa qala, sai manzo Allah ce: Allahumma hadihi, ya Allah ka shirya da shi. Famala ila abihi, sai ya dawo sai ya koma wajen mahaifinsa. Fa akalahu, sai mahaifinsa ya ɗauke shi. Akhrajahu Abu Dawud wa Nasa'i. Imam Abu Dawud da Nasa'i suka rawaito wannan hadisi, wa sahahu al-Hakim. Imam al-Hakim ya ce hadisi ne sahihi. Malam ya lamba da kasa. Huwa min riwayati Abd al-Hamid ibn Ja'far ibn Abdullah ibn al-Hakam ibn Rafi' ضعفه الثوري وابن معين. Wannan hadisi yana cikin riwayar Abdul Hamid ibn Ja'far ibn Abdullah ibn al-Hakam ibn Rafi', wanda yake Imam Sufyan al-Thawri da Yahya ibn Ma'in Manyan manyan malaman hadisi mun sun daɗi ban ta sun ce mutum ne wanda ba a izina da riwayarsa, da haka hadisi ne da iko. An fahimta ko? To a gaskiya waɗancan hadisai guda biyu, da na farko da na biyu da mun karanta, malamai sun tattauna a kai ƙwarai da gaske wajen mafuskantar kowane hadisi da kuma wato zantuka da suka sha bambam. Akwai malaman da suka ɗauki ka'idar hadisi suka ce su in dai yaro yana ƙarami ne za a ɗauki ka'idar an ce a haƙƙa bihi malam kanki daga nan har girmansa. Da zarar mahaifiyarsa ta yi aure to haƙƙi ya komo wajen uba ke. Amma idan yaro ya zanto mai mayyar ya ko sun mutammi zai iya bambance abu mai amfani da mara amfani, kamar da muka ce waɗansu ƙananan ayyuka zai iya kansa, to a lokacin nan sai a yi tasayiri a ba yaron zaɓi cewa wa kuke so ka zauna wajensa. Idan ya ce yana so ne ya zauna wajen mahaifiyarsa, to shi kenan sai ya tafi wajenta. In ya ce yana so ne ya zauna wajen mahaifiyarsa, ya tafi wajensa. Wannan shine abin da galibin al-muhaddithun suka tafi akai. Imam Ahmad bin Hanbal ma akan wannan ka'idar yake. Amma waɗansu daga cikin malamai sukan bambance su ce idan yaro namiji ne ya fi cancanta uba ya riƙe, idan yarinya mace ce ya fi cancanta uwa ta riƙe. Waɗansu kuma suka akasa suka ce ya kamata ƴa mace tana hannun uba yana hannun uwa, amma dukkan wannan babu wani dalili a kansu don dukkan su ijtihada su. Amma Imam Ibn Qayyim da ke Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah da waɗansu daga cikin manyan malamai suka ce abin da ake kallo ma huwa al-aslahu lil walad, menene abin da zai dacewa ga wannan yaro? Shin wannan yaro zai fi samun tarbiyya da kula a wajen uba, to sai a baiwa uba. Shin zai fi samun kula da tarbiyya a wajen uwa, to sai a baiwa uwa. Idan da uwa da uba matakin su ɗaya ta fuskar takawa da ilimi da tarbiyya da sanin ya kamata, to nan ne za a aiki da hadisin tasayyiri a cewa wanda ya ga dama. Amma matuƙar an san ga wanda ya fi cancanta, babu maganar bayar da zaɓi. Ina fatan kun fahimta. Da waɗancan mutane ne lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da uwar da uban kowanne yana da tarbiyya ta addini a mataki iri ɗaya. Da haka sai manzo Allah zai wa yaro zaɓi ya zaɓi wanda ya ga dama. An fahimta ko? Da haka suka ce matuƙar yaro wato ainihin ya kai sun tamyiz kuma ya kasance iyayen sun sha wato matakin su ɗaya ta fuskar sanin ya kamata da ilimi da takawa gwargwadon abin da ya bayyana a zahiri. Fuskokin da ake fifita wani akan wani mun shafi dan fifita ɗaya akan ɗaya, to a nan sai a jira yaro zaɓi, duk wanda yaro ya zaɓa shi kenan. In ya zaɓi uwa shi kenan, in ya zaɓi uba shi kenan. Amma matuƙar mun riga mun san cewa uba managarci ne sama da mahaifiya, ya fifa da kashi 60 cikin 100, ita tana ɗauke da kashi 40 ko kashi 70 tana ɗauke da 30, kai tsaye za mu bayar da ke wajen uba ne. Ko kuma idan ya bayyana gare mu wato ainihin uwa ce tafi wato sanin ya kamata sama da uba, to sai a bawa uwa ke. Kuma a nan gurin uba kuma dole ya zama dole shi da kawo yaron kuɗin abinci don yaron sa ne shi zai ce. Ina ba ta fahimta. Kun bai gani da kyau? Dan da ka'idar ku amma suka ce to idan ɗan kankani ne wanda yake shan mama fa uwar ya kasance ba musulma ba, da ke lokacin da za a bayar da zaɓi ba, to a nan za a ƙafi a daina musulma. Waɗansu malaman suka ce a ƙafi a bayar da shi wurin wata musulma ta rere, don saboda ne kada wato ta yi tasiri game da canzawa yaro a ƙila ɗin. Waɗansu malaman suka ce a ai bai kai lokacin da ya san imani ko kafirci ba. Wannan haulai da kamirin da aka ce a shayar da yaro zai iya wata aƙida ne a yau? Ba bai ta aƙida. La ya talaqqa tawjihat, bai kai lokacin da zai karɓi koyarwa ko wani sako da za a isar masa ba. Don haka matuƙar ana shayar da shi ne a wannan lokacin, ko da mahaifiyarsa ba musulma ba ce, ita ta fi cancanta. To amma da zaran ya kai lokacin da zai iya karɓan koyarwa, to a wannan lokacin sai a ƙwace shi daga wajenka a mayar da shi inda zai samu tarbiyya ta addini ke. Wato ita kullum tarbiyya abin da za ku lura, abin da ake buƙata wajen raino ba ta kawai abinci da wurin kwana ba. Abinci da wurin kwana suna daga cikin ababen masu matuƙar muhimmanci, don su za su taimaka wajen yaro ya zanto ya zauna cikin ƙoshin lafiya ko ya danganta wani irin abinci yake ci, ya danganta kuma wani irin wurin kwana ya samu. In lokacin zafi ne ya dace ya sami iska wadatacce, in lokacin sanyi ne kuma ya dace da wurin da zai kare shi daga sanyi ɗin. Wannan abu ne wanda ake matuƙar buƙatar sa sosai da sosai. To abin da yake wannan ko bukatuwa shine abin da ya shafi hankalinsa da kuma fitrarsa. Waɗansu malaman na saɗawa su ce hankali gaba ɗaya su yi, amma akwai musu tsakanin hankali da fitra. Shi hankalinsa ta yadda ba za a ƙyale yaro ko da wasa ya yi amfani da wani abu na kayan maye ba. To kaga ne idan uwa Tana busa tabar sigari ko kuma an san tana shaye-shaye misali, ko uba yana busa tabar sigari ko yana shaye-shaye, duk wannan zai iya tasiri yaron yayi ya koya. Wannan kuma na iya cutar da lafiyar jikinsa kuma ya iya cutar da hankalinsa. Ina fata an fahimta. Kaga wannan na rusa hankali ne, domin duk abin da ke kayan maye ne lalata hankali yake yi. Fitra kuma abin da yake lalata fitra shine rashin tarbiyya ta addini. Idan uwa ba ta sallah, ba ta azumi, ba ta karatun alqur'ani, ba ta da hali na gari, ba ta damu da zikiri ba, sai zage zage da hayaniya, ba a jin da kasa ɗin karatun alqur'ani ko na tafsiri ko na wa'azi, sai kasa ɗin ɗan asalin ne, sai kasa ɗin sa'adu gori, sai kasa ɗin wani kusurwanci, wani duk dai kaɗe kaɗe da waƙe a ko na gida ko na waje. To kaga wannan ba za la tuhasibu ala salamati fitratil walad, ba za ta iya tsare fitra ɗin yaro ɗin ba. Fitra ɗin shine abin da Allah ya halicce shi akai. Ko kuma ya tabbata cikin hadisin Bukhari da Abu Hurairah, manzo Allah yake cewa ma min mawludin illa yuladu ala al-fitra, ba wani jariri fa sai an halicce shi ne akan fitra, sai an haife shi akan fitra. To wannan fitra ɗin shine tsari da Allah ya halicci yaro akai, wanda inda za a ƙyale shi bai ji sharri ba, bai ga sharri ba, zai yi musulunci ne kai tsaye. Amma me ke faruwa? Fa abawahu yuhawidanihi aw yunasiranihi aw yumajjisani. Iyaye ne ke mayar da shi ya zanto da yahude, ko su mayar da shi ya zanto da nasare, ko su mayar da shi ya zanto da majusi. Abin da yake nufi da iyaye a nan fil ghalib, in ba haka ba wanda ba mahaifi ba mai yaro shi ma yana ɗaukar makofin yaro, uwa kenan ko uba, wajen mayar da yaron da nasare ko da yahude ko kaza. Kama sun tajil bahimatu bahimatan jam'a fa hal tuhissuna fiha min jada'a. Manzo Allah buga misali shi yadda ake haihuwan jaririn tunkiya da cikakkiyar halittarsa, babu sauran hannu, babu sauran kunne, ba kaza, ya ce kamar haka yaro ke zuwa akan fitra cikakkiya. Sannan da Abu Hurairah ya ce ikra in fikum fitratan lahi allati fatara an-nas 'alayha la tabdila li khalqi Allah dhalika ad-din al-qayyim walakin akthara an-nas la ya'lamun. Ina fata mun fahimta. Kaga mai tarbiyya mai ake so ya kula kenan yaro abu guda na guda uku. Abu na farko abin da shafi dangan jikinsa, abu na biyu abin da shafi hankalinsa, abu na uku abin da shafi fitrarsa. Yayin da duk aka samu mutum zai kawo zai da zai kiyaye wa yaro ɗaya daga cikin waɗannan al'amura ko dukansu ba, to bai cancanci ya zama mai tarbiyya ba kenan, bai cancanci a bar yaro a wajensa. Ba haka ba a barin yaro wajen mahaukaciya don jin tsoron kar ta lahantar da shi. An gane ku? Ko kuma ku ƙyale shi su kan abin da rashin hankalin su zai sa ba za ta gane zai cutu ba. Ba za ta gane cewa zai cutu ba. To don haka dole a lura da waɗannan al'amura guda uku don su ne abin da ɗan adam zai tashi a cikin hali ne. Wa alaikum salam.
Isa da mutum sai zan tura shi iyayen mata ne duka kafirai ne.
Eh. Hmm.
Suka shigo gari sai zan to shi ya musulunta. Matar kuma ja ra'ayin su ne ba za ta so ta musulunci.
Hmm.
To sai zan to ya zo ya rasu suna kuma da uwar su ce ita za ta ƴaƴan ta da kuma kawai kuma ta ce tarbiyya.
Ai ya kamata bayanin da nake yi baka an kayan. Domin a cikin bayanin mu mun ce ko da iyayen gaba ɗaya musulmai ne, amma ɗaya da mummunan hali ne, ɗaya ko mai kyakkyawan hali, ya fi cancanta riƙe. To da lantana kuma ana maganar wannan shi uba ya musulunta uwa bata musulunta ba, a bar su riƙe yara duka. Ai muna maganar ko da malaman da suka ce a bari ta riƙe yaro, an ce ta bar su ne a wani lokaci. Eh? Wato idan ya mutu ne? To to.
To sai zan to uban ya rasu kuma ƙarshe suka ba su da kowa a gidan. To ƙarshe ƴaƴan kuma za su tashi da dole su koma can garin nasu kuma duk sun ci su. To a nan al'umma me ya kamata su yi kamar musulunci da
A nan gurin abin da ya kamata al'ummar musulmi su karɓi yara. Al'ummar musulmi su karɓi yara. Dan manzo Allah ya ce al-muslimuna tatakafa'u dima'uhum wa yas'a bi dhimmatihim adnahum wa hum yadun ala man siwahum. Wilayar musulmi ko da lokaci za ta yi ƙarƙashin musulmi ne. Amma ba a son musulmi ya zanto na ƙarƙashin wilayar kafiri. Dan Allah ta walan yaj'al Allahu lil kafirina 'ala al-mu'minina sabila. Idan mutum ya zo ya zauna a cikin mai musulunta, matarsa bata musulunta ba, suna da ƴaƴa, sai Allah ya karɓi rayuwar mutumin, matar ta sai ta tafi da ƴaƴan can ƙauyen wanda kai ba za mu aminci cewa yaran za su yi addini ba. To a nan gurin ana da dama a karɓi yara. To sai da a nan gurin kuma nan gurin na maka magana yadda abin yake a musulunci. Yanzu kuma tun da mu ɗan Najeriya ne kuma ka san kuma dokar kasa kuma da nata daban. Amma dai mu ta rigima ta mun ƙwace ai shine abin da ku dace.
Haɗu kwarkwata su ne su kariya da su. Ina da ban fahimta haka. Dan wannan shine abin da zai sa yaron ya kasance ya tashi cikin addini. Alaikum salam.
Ana nan da ke
Eh. Ban ji ba.
A bayan
A ina inganta shi? Irin wannan littafin na Numan Daudi na faɗa muku gashi a ina inda ta kawo halar Albani a littafi.
da suna cikin wani
A ina ya ba da reference ɗin da Albani inganta shi?
sai ya da
To wallahi wa amma dai ya ci kullum yana hadisi ne da yake gaskiya. Ni wannan wanda yake ya ce da Albani da suwaye suka tahqiqin wannan, wallahi ban yarda da su ba. Yan kasuwa ne kawai suka buga don samu kuɗi. وعن البراء بن عازب أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قضى في ابنة حمزة لخالتها وقال: الخالة بمنزلة الأم. أخرجه البخاري. وعن البراء بن عازب أن تقول البراء بن عازب الله قال الدادري يتي أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم لم يكن الله تعالى مثل الله تعالى ثبت دريك يا لنجدنسا قضى في ابنة حمزة بخالتها، يا hukuntar da ƴar gidan Hamza ibn Abdul Muttalib a bayar da ita ga khalarta. Khalarta ita ce ya ko kanwar mahaifiyarta. Khala ita ce ƴar uwar mahaifiya, ya ko kanwarta. Wa qala, da ya zartar da wannan hukunci kuma ya ce al-khalatu bi manzilati al-ummi, wato ita khala ƴar uwar mahaifiya bi manzilati al-ummi tana matsayin mahaifiya wajen karɓar renon yaro. Ina ba ta fahimta. Wannan hadisi a farkon Bukhari, Imam Bukhari ya rawaito. Abinda wannan hadisi ke nunawa, wato idan mahaifiya ba ta nan, ba ta da rai, ga su kuma ta bar ƴarta da rai, a nan wurin uba na jin yana da haƙƙi na cewa wannan yarinyar ƴarta ce ya karɓa ne. Ga kuma ƙanwar mahaifiyarta ko yar mahaifiyarta tana nan da rai, ita ma tana da haƙƙin cewa wannan ƴar yayarta ce ko ƙanwar. To a nan gurin haƙƙin wannan ƴar uwar mahaifiya ya fi na uba ƙarfi wajen karɓar reno. Ina ga da duk mai ba. Don ya ce alkhalatu bi manzilatil ummi. Shine Imamu Shaukani yake cewa tunda an ce alkhala bi manzilatil ummi, ita yar mahaifiya ko kanwar ta dole take da mahaifiya, ya ce ai ba abin da duk abin da mahaifiya ya kamata ta samu in suna tare da uba, cewa ita ce take da haƙƙin riƙe yaro, an ta haƙƙin yi malam tankihi, to ita ma kala tana da wannan matsayi. Ina fatan kun fahimta. Ma'ana kawar mahaifi har kawar mahaifiya ta fi uba ƙarfin haƙƙi wajen riƙe ne, wajen riƙe yaro jariri. Ka ga wani abu ne wanda ke gaskiya ya saba wa tunani da dama daga cikin. Don yanzu misali a ce mutum yana tare da matarsa ta haihu, ya kuma ta zo ta rasu, ga yarinya kanwar mahaifiya ko ita ce a bata ita za ta riƙe, ko kuma a yarinyar nan ko da ta kai yayo amma ba ta girma ba, kanwar mahaifiya ko ita ce a bata za ta riƙe. Yanzu wani uban zai ma saurare ta ko ne ta aika ta da kujewa domin yake shi kanwar ta shi uban ta fi kanwar mahaifiya ma ne ƙarfi. Amma ga sunan da Allah ce al-khalatu bi manzilati al-ummi, al-khalatu bi manzilati al-ummi. Wannan yayi lamba daga ƙasa ya ce akhraj al-Bukhari fi umrat al-qada min kitab al-maghazi. Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi cikin bayanin umrat al-qada, umrar da manzon Allah ya yi, kitab al-maghazi, a cikin kitab al-maghazi cikin sahih al-Bukhari. قال fa kharaja an-nabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya gama umararsa kenan a Makka, ya fita zai bar Makka. Fatabi'athu ibnatu Hamza tunadi, sai ɗaya daga cikin ƴaƴan Hamza ibn Abdul Muttalib, yana da ƴaƴa mace, kun san dai Hamza sayyidu shuhada wanda ya shahada a Uhud. Sai ɗarka ta biyo manzon Allah tunadi, tana kiransa, tana cewa ya ammu, ya ammu, ya ammu, wato ya baffana, ya baffana, ya baffana, tana kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa tanawalaha Ali, sai Ali bin Abi Talib ya kama wannan yarinya, fa akhadha bi yadiha, ya riƙe hannunta, wa qala li Fatima, ya ce da matarsa Fatima, dole ki binatu andiki, riƙe yar babbanki. Ma'ana Ali yana nufin ya ɗauke ne da wannan yarinya kenan, yar gidan Hamza. Kun gane?
Hammiha, ki ɗauke ta, in ji Ali in faɗa wa Fatima. Faktasama Ali wa akuhu, faktasama Ali wa akuhu, sai Ali da ɗan uwansa suka yi rikici. Wani ɗan uwan nasu Ja'far, wato Ja'far kenan ibn Abi Talib, wa Zaid ibn Harisa, da Zaid ibn Harisa, fi ha dangane da wannan yarinya. Fa qala Ali, Ali ya ce ana aqastuha, hiya ibnatu ammi, ni na riƙe ta, ni zan karɓi raunanta domin karɓar na. Kar ku manta da cewa Abu Talib da Hamza wa da ƙani, da haka kyar da Hamza wato ainihin ya haifa, kamar Ali yana ganin yarsa ko kanwarsa dan yar bakkarsa. Da haka sai yake nuna tun da yana dangantaka da ita ta wajen uba, shi ya fi cancanta ya ne ya riƙe ta. To kuma ayin wannan ne shi ma matsayin shi ɗan Ja'far ne, shi ma Ja'far ɗan gidan Abu Talib, yadda Ali ɗan gidan Abu Talib ne, Ja'far ba ɗan gidan Abu Talib. Wa qala Ja'far, Ja'far kuma sai ce hiya ibnatu ammi, ni ma ai gidan babba na ce idan wannan ce, wa khalati tahtaha, amma kanwar mahaifiyarta tana ƙarƙashin ina auren ta. Saboda haka sai mu da ɓangare na dangantaka, ɓangare biyu na dangantaka. Wa qala Zaid, Zaid ibn Harisa kuma sai ce bintu akhi, yar dan uwana. To shi kuma Zaid ibn Harisa me ya hada shi da Hamza da zai ce dan uwansa? Bintu akhi, yake yar dan uwana ce. To shi ne suka ce manzon Allah ne ya hada su dangantaka, yake kai Ja'far, ai kai Hamza na hada ka dangantaka da Zaid ibn Harisa. Allah ya Zaid ibn Harisa ai ba dangin gidan manzon Allah ba ne. Ina ba zan fahimta. To sai suka rubuta rigima, kowa na ganin shi zai riƙe ta. Shi Zaid ibn Harisa yana takamar dangantakar da manzon Allah ya tsalla tsakanin shi da Hamza ibn Abdul Muttalib. Ali ibn Abi Talib na ganin yar babbar ce, Ja'far ibn Abi Talib na ganin yar babbar ce, sannan kuma kalmar mahaifiyarta ko ƴar mahaifiyarta tana ƙarƙashin sa yana aurenta, ita ce Asma bint Umays. To me zai faru? فقضى بها النبي صلى الله عليه وسلم لخالتها أسماء امرأة جعفر. Sai manzon Allah ya zartar da cewa a kai ta wurin ƴar uwarta, a ƴar uwar mahaifiyarta, ita ce Asma bint Umays, wato matar Ja'far ibn Abi Talib. To shi ne aka ce a nan gurin ya ba su da uku. Bai ba su duka ba, bai ba su duka ba. Domin ka'idar da za ka ɗauka da ya ba su sai ce ne alkhalatu bi manzilatil ummi, ma'ana yanzu ya aka ba ƴar uwar mahaifiyarta, ba Ja'far ɗin uwa ba, domin ko da ba a wajen Ja'far ɗin take ba, ko ba waye shi za a ba. Ina ba ta fahimta, dan da ya bayar sai ya furta wancan hadisi yake alkhalatu bi manzilatil ummi, da haka ga wanda ya kamata ba dukkan ku ba cancanta ba ku ba. To kaga a shahid a nan gurin, wato da Ja'far ibn Abi Talib da Ali ibn Abi Talib dukkan su dangin uba ne, kuma ga su mazaje, amma duk da haka ba a ba su yar sun riƙe ba, saboda uwa kanwar uwa ko uwa ta fi su ƙarfi, sai manzon Allah ya ba ta ita, ba ta zo ma wurin samu ba, amma sai ce a kai mata alkalatu bi manzilatil ummi, dukkan sai lallace su. Yace amma kai Ali bin Abi Talib anta minni wa ana mink. Yace kai kuma Ja'far asbahaka khalqi wa khuluqi. Yace kai kuma Zaid bin Harisa anta akuna wa maulana. Ko wanne manzo Allah ya faɗa maka kalmar da za ta lallace. Yace kai Ja'far bin Abi Talib kai wani ɓangare na jiki na yi wani ɓangare na jikinka, anta minni wa ana mink. Yace kai kuma Ja'far asbahaka khalqi wa khuluqi, ba wanda ya kama da halitta ta dabi'u na irin ka, kai kama da ni ta fuskar halitta, kai kama da ni ta fuskar dabi'u. Yace to kai kuma Zaid bin Harisa anta akuna wa maulana, dan uwan mu ne kuma bawan mu ne da muka yantar, muka ba shi yanci, wanda kuma Allah ba shi yanci yana kamar mutum ne. Ko wanne ya haƙuri da wannan kalmar, amma yarinya dai ba za a ba ku ba. Amma an ba ku ita kuma ya ce ta koyar da hujjar alqalatu bi manzilatil ummi. Wa alaikum salam. Sai to ta wannan hadisan, ta wannan kalmomin kadai kila ba za mu iya gane wa kuma ba, amma ko da ba wannan kalmomin mun san dama duk wanda ke cikin khulafa ar-rasul ta ayyafi, amma idan kuka lura da irin waɗannan jumla, anta min wa ana mink, da asbahata khalqi wa khuluqi, da anta akuna maulana, dole da za mu yadda anta akuna maulana ita ce ta ƙarshe, Yanzu takara a tsakanin jumlolin, tsakanin wasu da wasu, tsakanin anta minni wa ana min da kuma asbata khalqi wa kulli, a nazarin ko ce ta bi. Eh? A gaskiya kalmar anta minni wa ana min ta ƙarfi, domin asbata khalqi wa kulli, duk wanda aka ce yayi kama da wani, ya ne da wani. Yanzu cewa Ja'far yayi kama da manzon Allah sai ne da shi daidai wa daida. Ka iya samun kama da wani idan ka samu wani ɓangare na siffar ko da ta so 10 ne cikin 100, shi yana da daidai kana da 10, za a ce ka yi kama da shi. Ina ba ta fahimta. Amma tabbata Ali bin Abi Talib a ya fi falala idan an kwatanta da duka sauran, saboda waɗansu dalilan da waɗansu hadisan daban dama da suke nuna falalarsa. An fahimta ku? Musamman hadisin al-asas mubashira bil janna wanda Ali bin Abi Talib yana cikin mutum 10 da aka yi bishara da gidan aljanna. Sannan da hadisin yaƙin Khaybar da manzon Allah ke cewa la wuti yanna rayata gadan rajulan yuhibbu Allah wa rasuluhu wa yuhibbu Allah wa rasuluhu. Gobe zan bayar da tutar yaki ga wani mutum da Allah da manzon sa ke so, shi ma yana son Allah da manzon sa. Aka wayi gari duk sahabbai suka tuntundo da safe, kowa na fatan a bashi wannan tuta, ba dan son shugabanci ba sai dai ya dace da falala. Ali bin Abi Talib ba da lafiya ya zo wajen ba. Annabi ya kai kullu sahabbai ya duba duba sai aina Ali bin Abi Talib da aina tambaya da lafiya yana fama da koyi da sai a zo da shi ya ba shi tuta. A duk wannan na nuna falalar Ali bin Abi Talib. An gane ko? Sannan manzon Allah ya hau kan dutsen Uhud da shi da Sayyidina Abubakar da Umar, ko wancan Usman ne ba Ali ba ne ba, sallan Usman da Affan. A cikin kuma kowanne yana da babu a cikin Sahih Bukhari da Imam Bukhari masa babu, babin fada'il ko mala'ika, matsayin Abubakar, matsayin Umar, matsayin Usman, matsayin Ali da kuma matsayin kowanne. Wato kina nan wurin yadda jerin yake, waɗannan guda uku su ne suke da haƙƙin riƙe yaro, bisa ga cewa wanda ya fi sannan wani sannan wani. Wanda ya fi kowa haƙƙin riƙe yaro shi ne wa? Uwa. Daga nan sai wa? Sai ƴar uwarta, yadda ko ƙanwarta. Daga nan sai wa? Sai uba. Idan aka rufe waɗannan guda uku, duk sauran dangi kansu ɗaya. Sai mu duba kawai mu duba ya fi tsawa, ya fi tsoron Allah, ya aka fi ganin zai riƙe amana kawai a baki, amma kuma ne zai ce ya fi kusanci. An fahimta ko? A iya ɗauka daga mafi kusanci akwai zuwa ga nesa wanda ya fi shi nesa. Misali, da waɗannan daga guda uku, yaro ga shi an rasa waje, ana tunanin wa zai riƙe shi. Kanan uba wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya da uba ya zo ce gani. Kanan uba wanda suke uba ɗaya ne kawai da uba ya zo ce gani. Sai muka duba muka ga wanda ya fi nagarta shi ne kanan uba da suke uba ɗaya, sai mu yi sai mu ba shi. Wannan ba zai zo da ke ni da muke uwa ɗaya uba ɗaya da uba, ai ni ne kuka cancanta ba da wannan damar. Dan hadisi da yake komai a kansa da yake inda wani ya zo da manzon Allah ya tsara. Amma tabbas uwa ce tafi, sannan kamar uwa ko ya sannan kuma uba, sannan kuma sauran. Duk wanda baya cikin waɗannan to yana cikin sauran. Kan ku ga ba wanda ya fi ke. وأخرجه أحمد من حديث علي رضي الله عنه فقال: الجارية عند خالتها وأن الخالة والدة. Haka Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisi ta hanyar hadisin Ali bin Abi Talib, Allah ya kare da gare shi, fa qala ya ce: wal jariyatu inda khalatiha, ita yarinya karama ana ba da ita wurin khala ta ne, kanwar mahaifiya ko yatta, wa anna al khala walida, ita ko kanwar mahaifiya ko yatta ana ƙirga ta kamar ita ce ma mahaifiya ne. وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم: إذا أتى أحدكم خادمه بطعامه فإن لم يجلسه معه فليناوله لقمة أو لقمتين. متفق عليه واللفظ للبخاري. Wannan hadisi an karɓo daga Abu Hurairah, Allah ya kare da gare shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: idza ata ahadakum khadimuhu bi ta'amihi, idan ɗaya daga cikin su mai masa hidima ya kawo masa abincinsa, ana cewa khadim ga mace ko namiji, yaron gida da yake masa aiki ko wajen dafa abinci ko wani abu ana kiransa khadim. Inda take ma khadim. Idza ata ahadakum khadimuhu bi ta'amihi, sayanku idan khadimin sa ya kawo masa abinci, fa in lam yujlisu ma'ahu, In ma bai zaunar da shi tare da shi sun ci ba, fal ila yulhu luqmatan aw luqmatayn, to dan bika masa launa ɗaya ko biyu shi ma dan ɗana. To wannan ne hukumar faɗin haka. Tun da ya tabbata cikin hadisin Bukhari, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce bayi da Allah ya sa ƙarƙashin ku yan uwanku ne a musulunci. Dukkan wanda dan uwansa yake ƙarƙashin ka, to ya ciyar da shi daga abin da yake ci, ya ba shi abin sha daga irin abin da yake sha, ya yi masa sutura irin suturar da ya yi, kar ya tsora masa aiki sai wanda zai iya. In ya tsora masa aikin da ba zai iya ba, to ya taimaka masa. Cewa ya ciyar da shi daga abin da yake ci, ya yi masa tufafi irin wanda yake yi, kar ya tsora masa aiki sai wanda zai iya. Karkashin wancan hadisi sai aka fahimci kamar lallai duk abin da ka ci wanda yake mai girman daraja a gidanka shine abin da zaka ciyar da yaronka, baya ko mai maka hidima a cikin sa. To amma wannan hadisin kuma sai nuna ɗaya daga cikin ku idan yaronka ya kawo masa abinci, in dai da zai zauna tare da shi su ba, to dan mika masa launa ɗaya ko biyu. Wato kenan sai yake fassara wancan hadisi. A cikin in ka bambanta tsakanin tukunyarka a matsayinka na mai gida da tukunyar sauran yaran gida, to wannan makan mai kima din da kuke ganin ba za ka iya tarayya da ku ku ci ko ku duka ba, to ka dan san musu wani abu, dan ba su alhakin ganin ido. A dan ba su alhakin ganin ido. An za a zuwa musu waɗansu kaji, su kuma sun gudu sun suka ko masara miyar kuka. Ya kuma nan ganin da kajinka da kuskus da waye da wane ne da wane ne. To ka ce duka yaran gidanka sai an yi wannan, kila ba ka da halin da ka wannan, kuma kana son ka dan kana tun da ka samu wannan, kuma ka gode wa Allah. Kuma wannan Allah ce idan Allah ya gode bawa ni'ima, yana son ya ga alamun ni'ima din a jikin bawa. An gane ku? Ubangiji ta Allah ya baka ni'ima ko ta dukiya ko ta mai aika, ana a ga alamun haka a cikin miyar gidanka, a cikin suturar jikinka, a cikin menene ɓangare da na godiya ga Allah. Wa ma bi ne rabbika tahaddith. To in ka ci za ka kila kuma yaran gidan da yawa duk da za ka iya ba. To shikenan bayan an yi maka tukunyar ka sura ta su wanda za su je su koshi, to a takar sai ka an sassan musu alhakin ganin ido. To shine abin da wannan hadisin ke nufi. Wato kenan wannan hadisin sai ke fassara wancan cewa da wancan hadisin yake ku ciyar da su daga abin da kuka ci, ku yi musu tufafi daga abin da kuke tufafi, abin da yake nufi mutlaqal musharaka, ko ya yi tarayya da kai cikin wannan abin, ba wai sai kun yi raba daidai sai da su ba, amma dai su yi tarayya su ma sun samu wannan abin. Ina fatan kun fahimta. Muttafaqun alayhi, Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito, wa Muslim al-Bukhari lafazin da ke nan yana Sahih Bukhari. Wato kaga a nan gurin an kawo hadisin da yake magana kan bawa wajen reno, don saboda shi ma bawa renon sa ake irin da ake renon wa yaro, domin shi ma bawa maslubul irada, bawa da irada sai abin da uban gidansa ya kallafa masa, yasa aka hada shi da babin yara da aure guda. وعن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: عذبت امرأة في هرة سجنتها حتى ماتت فدخلت النار فيها، لا هي أطعمتها وسقتها إذ هي حبستها، ولا هي تركتها تأكل من خشاش الأرض. متفق عليه. Wannan hadisi an karɓo daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kare da gare shi, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kala ya ce: uzibat imra'atun fi hirra, za a yi wata mace azaba a sanadiyyar kanwa. Fi hirra, fi ɗin nan bi ma'ana bi sababi hirra, fi ke sababiyya, tana matsayin ba a sababiyya. Uzibat fi lima biyu, amma na nufin za a yi mata azaba nan gaba. Duk da cewa ka iya cewa bulala, ka iya cewa bilala, ka iya cewa balala. To haka wannan khashash musallatul khamis, ka iya cewa khashash, ka iya cewa khishash, ka iya cewa khushash. To da kaida larabci, idan abu ya kasance yana ɗaukan fataha da kasra da damma a lokaci guda, ya halatta kai masa fataha, ya halatta kai masa kasra da damma. Wato ka iya wannan ko wannan ko wannan, wanne ya kamata ka fara gabatarwa? Fataha. Daga fataha sannan ne sannan kasra, daga nan gudun sai damma, domin fataha ta fi sauƙi. Ita kuma ka'idar harshen larabci na tafiya ne kan abin da ya fi sauƙi. Mai bi masa sun sauƙi shine kasra, shine take ce khishash. Mai bi masa shine damma na ƙarshe, dan ya fi nauyi da annaha thaqila. Damma tana da nauyin faɗa a baka. Khu kaga sa ya fi sauƙi, khi na bi masa, amma khu hunaka fika. Yana fatan kun fahimta.
Ta'kul min khashashil ardi, ba ta ƙyale ta je ta ci daga ƙananan al-khashash shine ƙananan halittu kamar kwaruka, kamar su kwaɗi da dukkan dangin abin da kan yana iya cin shi a matsayin abinci. Wato abin da wannan ke nuna, idan ka ɗaure dabba a gidanka to dole ne ka kawo mata abinci. Sawa'un wannan dabba tana cikin dabbobin da ake ci kamar rago, tumaki da awaki da shanu da raƙuma da kaji da zabi, ko ba ta cikin dabbobin da ake ci, ko da kare ka ɗaure a gidanka ka hana shi tafiya wani wuri don yi maka aiki ko maka gadi a gida ko gona, to dole ka bashi abinci. In baka bashi abinci ba kayi haramun. Dan ga wasu ta ɗaure kyanwa ta sa baka ba ta abinci ba har ta mutu, aka ci za a fitar da ita wuta a ranar tashi kiyama. To dan Allah idan ya zanto kyanwa tana da wannan matsayin cikin addini, na ga wanda ya hallaka bil adama da ransa. Da in laifin ba ƙarami ba ne ba, laifin ba ƙarami ba ne. Wannan shine dai ƙarshen waɗannan hadisai. Abinda muka faɗa mana dai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Ubangiji ta Allah ya yafe mu. Na ga za mu takaita nan ko saboda babin gaba yana da ɗan tsawo, sannan kuma kamar babi ne mai zaman kansa baya da alaka ko ta kusa da wannan kitabul jinayat, wani sabuwar tatta ce daban. Tun daga shi muna tabbata da shari'a musulunci, kaga wancan babin ya dace ƙwarai da gaske. Abubuwan laifi wanda kisasi ke biyo bayan su. Insha Allah lokaci na gaba za mu tafi. Wala kira sallah ta dubu game da me marayu suna da sha'awar wannan abincin? A'a, abin da ake buƙata idan mutum ka ɗauki yaro maraya za ka riƙe, ko dukkan wani wanda yake ƙarƙashin ka za ka riƙe, za ka riƙe ne kan ka'idar bil ma'ruf. Wannan ma'ruf din shine daidai ƙarfin ka, shari'a ba ta kallafa maka wani abin da ya fi ƙarfin ka ba. Yanzu misali wani daidai ƙarfin ka zai iya cin abinci a mataki na shinkafa ko kuskus ko da babu nama, ko kuma in za a yi naman miya ɗin kila yanka ɗaya ɗaya ne kowa za a raba ba shi rabi. Wata rana ka samu wadata sai ka ɗan sayo kaji gidanka dan kai ma ka ɗan ɗana irin yadda na faɗa ɗan. To wannan fa ba shine wancan al-ma'ruf ɗin ba da aka ce kowane bawa sai ka ciyar da shi da kai za sai da aka ce amma tun da sun gani sai kai ne sai ka samu inda magana take kenan. Amma abin da ke shine tsaka tsakiyar ƙarfin ka, to wannan lalle ne kai musu shine bil ma'ruf.
Assalamu alaikum warahmatullah. Malam, bayan yaro mahaifiyarsa ta ɗauki renonsa ko ƙanwarsa, to akwai yawan shekarun da zai yi da ita ta dawo da shi ga mahaifinsa, ko in ta ɗauka shi kenan ya tafi?
Wato ka'ida shine dai wannan malam tankihi din, malam tankihi yana aiki tun daga lokacin da yake ƙarami har iya girman sa dai malam tankihi ita ta cancanta, sawa'un uwa ce ko kanwarta. Da zaran ta ya aure da shine aka ce a nan cancantar ta ta faɗi, ya iya dawowa wajen uba. Amma idan mijin da ta je wurinsa ya ce ya yarda ta riƙe, ya ba ta izini ta riƙe wannan ɗin da ta ɗauko nata, to har yanzu cancanta tana hannunta sama da kowa, sawa'un uwa ɗin ce ko kanwarta.
Assalamu alaikum. Malam
Saboda abin da ya sa shi lokacin da ba ta da miji din, sun rabu da uban ba ta da miji a wannan lokacin, kusan duk lokacin ta na yaron ne. Lokacin da ta sake yin aure na biyu, sai aikin ta ya zama kashi biyu, ga ɓangaren yaro ga ɓangaren wa miji. Abubuwan da mijin nan ke buƙata akwai abin da dole ita ce za ta yi, ba wanda zai wakilce ta. Amma abubuwan da za ta yi wa yaro kuma akwai wanda zai iya wakiltar ta, shine uba. To shi yasa sai manzo Allah ce malam tanki a nan gurin tunda tazahamat al-mas'alatani, wato al-mas'uliyatani, mas'ala guda biyu da suka ci karo da juna, mas'uliyatul zawj wanda shine husnul mu'ashara, da mas'uliyatul walad shine tarbiyya. To a nan gurin sai aka fifita wannan hidima da kula da za ta yi da mijinta sama da abin da za ta yi wa ɗanta, saboda abin da za ta yi wa mijinta ba mai wakiltar ta a wajen sai ita. Amma abin da za ta yi wa yaro ko wannan iya wakiltar ta, musamman tun daga wani mai rabon yana nan banda ita shine uba. Amma idan miji tunda shine sahibul haqq, miji na biyu yana da haƙƙi na taimaka mai hidimar, kuma ya san lalle in ta zo da yaro gidansa wanda ba ɗansa ba, ɗaya biyu uku, Wata rana dole ta kula da su, sai yake ya yarda duk da haka ta zo da su. To har yanzu haƙƙin ta na ta riƙe ɗanta. Tunda shi yanzu tunda ta zo da yara za ta kula da su, ya san wani lokacin da zai same ta yadda yake so suna cikin yara, kuma sai ba ta wannan izinin, da haka ba zai zo ya korafi daga baya ba. An fahimta ko?
Assalamu alaikum. Abin da aka bayan cewa wajen reno mace ta fi dacewa. To idan mahaifi ya rasu, wane ne ya fi dacewa ya riƙe dukiyar shi yaron? Shin ita mahaifiyar ne ko kuwa dangin iyaye dan dangin sa ne na wurin uba?
Ita ya fi cancanta ta riƙe, ba an ba ta wilayar yaron ba gaba ɗaya, da yaron da dukiya wanne ya fi muhimmanci?
Assalamu alaikum. Malam, yau da yamma a labarun Muryar Amurka akwai malamin da aka tambaye kan dokar da dan uwa Ahmad Sani Yariman Bakura ya kafa a Zamfara akan cewa duk musulmi in an kira sallah wajibi ne ya rufe shagonsa ya je ga sallah. Sai ya ce wannan bai halatta ba, shi in ji malamin kenan. Wai wannan bai halatta ba, wannan doka ne kawai ƙasar Saudiya. Shi ne muke son malam ya mana akan wannan.
Shi malamin jini bai halatta ba. Da kun kowa ba, amma dai wannan wani irin shirme ne ce bai halatta ba. Sallan jami'i ta wajibi. Da nassin faɗin Allah ta'ala wa aqimu salata wa atu zakata warka'u ma'a raki'in. Lafazin warka'u fi'l al-amr. Karkashin wannan Imam al-Qurtubi ya ce malamai suka wajabta sallar jami'i, haka Ibn Kathir cikin tafsirinsa. Yawanci malaman mu sai ga wani lokacin sun fashe da malikiya, amma ba sa karanta littattafan malikiya. Yanzu ne kila ya karanta ne a wani jami'i na malikiya ko waɗansu littattafai na malikiya an ce sallar jami'i sunna ce mu'akkada. To amma ya manta da cewa aljamu da akan alquran na alqadi abu na abun nan na shi al-Qurtubi ɗin nan dan malikiya ne, kuma ga ya ce ga malamai sun kafa hujja da wannan kan wajibin jami'i. Kuma kaddara duk ma malikiya sun ce ba wajibi bace ba, manzon Allah ya tilasta sai ayyaya. Shi ya yi nan bakura bai ce ma zai yi doka kawai da kirkin kawai mai yau, manzon Allah ta yi saura kin rana in sa a yi kiran sallah a zo masallaci, kuma in sa a yi kama in ce wani ya yi jam'i din ya zama liman ne, in tafi gidan waɗanda ba sa waje ne in kona gidan. Manzon Allah ce abin da ya hana in yi haka saboda mata da yara da suke cikin gidajen, don su jam'i bai wajaba a kansu, amma ba dan mata da yara ba da wata rana sai na sa wani jam'i ne kuma in bi gidajen duk wanda bai je jam'i ba in kona gidan wuta. Idan Allah yana so mutum ya tafi. To amma akwai mutanen da malaman da yanzu aka ku sani, malaman akwai da malaman da yanzu gwamnati ta take amfani da su ba a kai shari'a. Sun je Kano ba a yi sati biyu ba suka yi taro suka zazzage mu, suka mana zagi na ƙarshe, irin zagi da ɗan samun cewa mutane a kasuwa. Duka wannan bai fi sati biyu ba. An ɗan za a rediyo sun jigo. To waɗansu malamai ne da ake amfani da su ya za a kare shari'ar musulunci. An tabbatar ɗaya daga Maiduguri, ɗaya daga nan garin Bauchi, ɗaya daga wuri, ɗaya daga Kano, akwai kuma wani daga Kaduna. Sun je Kano sun yi wannan rashin mutuncin kafin nan garin da sun je sun fita sun yi mai zage-zage a Kano. To kuma sun zo sun wani program a gidan rediyo, duka bai fi sati ba, live suka yi na hannu da yawa. Abin da suke son tabbatar a Najeriya a gidan Ash'ariya za a yi, ko za a yi shari'a ta wannan za a yi. In kuma za a yi shari'a dole malikiya kada kara aiki da kowane irin hadisi ko aya sai in abin da ya dace da malikiya. Dan Allah wannan wani shirme ne wannan. Kaga ba magana ko ta malanta ba. To duk wannan an yi amfani da su ne, yanzu ana amfani da su da wannan damar dan saboda ya za su gadarwa da musulmi rabuwa. Ba a taɓa yin wani abu da ya kusantar da musulmai da juna saboda wannan shari'a. Duk bambancin da ke tsakanin ko izala ko ɗariƙa ko ɗariƙun kansu Tijjaniya da kadiriya, ba wani abu da ya taɓa kusantar da mutane da aka zo kusa da juna sama da ne aiki da shari'a. To shine su makiyayan shari'a suke ganin cewa in an ci gaba a haka shari'a za ta ci nasara. Amma bari su kirkiro waɗansu mutane da za a ba su kujerun maka da na umara su fito su yi zage-zage da zage waɗansu malamai, idan an rama shi kenan an rabu. Har Kano aka ɗauke su suka je don saboda sun ga irin nasarorin da ake ci a Kano, je su yi hayaniya da wannan, har suka zuwa ƙarin mutum musu komai ba. Har suka zuwa ƙare. To irin su za ka sun suna sukan wannan. Idan Allah dan wannan ya ce shi kenan da an yi sallar jami'i kowa ya rufe, me abin da ya saba addini? Kuma yanzu irin waɗannan malamai idan ka tambaye su wani waɗansu azzaluman masu mulkin a cikin jihohin su kuma yau hukuncin su kuma ba za su ce komai a kansu ba. Amma kullum wanda yake ƙoƙarin aikin addini shi suke cin junansa, suna masa su kwakula da gudawa. Kullum abin da ake so a gano wani kuskure a ce ai Zamfara ma an yi kaza, ai Zamfara ma an yi kaza. Sun manta da cewa mutumin nan ba masu ba ne ba.
Ina ba da an fahimta. To dan Allah irin waɗannan maganganu idan an ji su a rediyo sa rinka hasar. Maganar sallan jami'i wajibi da nassin hadisin manzon Allah da nassin ayar alqur'ani mai girma. Abdullahi dan Mas'ud baya da lafiya amma ake sauko shi, wani ya riƙe kafaɗa ta dama, wani ya riƙe kafaɗa ta hagu, har sai an je an tsayar da shi a cikin sahu. Sannan ya tsaya ya sallan jami'i yana cewa law taraktum sunnata nabiyyikum la dalaltum, wallahi in kuka bar sunnar annabin ku za ku halaka. Yace domin sunnar annabi, abin da yake nufi da sunna nan wajibi bila da mutum. Na'am.
Assalamu alaikum. Wannan na san a ja hankalin yan uwa ne dangane da wani lokaci wasu abubuwa kan faru a gwamnatin tarayya, ana bukatan wani abu kamar abu misali ce masara ta ko poverty alleviation da sauransu. To sai ga yan uwa da suke aiki a wani gurare sun yi shiru ba sanar da yan uwa ba. Lokaci guda kuma wanda suke abokan zama a wannan ƙasa na da yan uwansu, lokaci guda kuma ya zama na an mamaye abubuwa. To saboda haka yake ba da sanarwa kan cewa in zai yiwu lallai akwai koyon sana'a da mutum ya je da passport ɗin su guda uku wajen NDE, wanda ke digiri da wanda ke HND, duk su je insha Allah karim akwai magana da ake kai a yi ba.
Allah ya taimaka. Wannan sanarwa ce. Ta'aliki kawai da zan yi a nan gurin shine a sakacinmu yana da yawa, to amma kuma akwai laifin gwamnatocinmu a jiha da karamar hukuma. Yadda ɗabi'ar mu take da jin rediyo, ko da makiyayi da yake kore shanu a daji za ka yi da rediyo a maka. To duk wani abu mai muhimmanci irin wannan iya fito, gwamnati ta fito cikin rediyo ta faɗa mutane. Dan me amfanin kafar watsa labarai ne a rediyo da talabijin? Dan a wayar da kan jama'a. Sawa'un gwamnati ta karamar hukuma ko ta jiha, abin da ya kamata a yi kenan. A yi ta yi, a yi kowa abin kamfen har mutane su fahimta. Yanzu kwanaki aka zo ana maganar sayar da hannun jari, sayar da hannun jari, sayar da kamfanonin gwamnati da waye. Duk nan mutanen ba su san abin da ake ba. 90% na mutanen ba su san ma ana wannan ba, kuma ya za a yi aiki za a yi. To amma a kowace jiha ba akwai ma'aikata ta harkokin kasuwanci da masana'antu ba, ba haƙƙinta ne irin wannan su rinka tsara wani program a rediyo da talabijin don wayar da kan mutane ba, ba haƙƙinsu ne ma su rinka tsara semina suna kira mutane suna wayar musu da kai ba, amma duk ba za a yi ba. Da haka idan gwamnati ta fahimci jama'ar ta suna da duhun kai da yawa, to ita ce za ta musu wannan gata. Don wannan shine gwamnati ri'aya din aka baka kenan na mutane. Allah gane da
Assalamu alaikum. Malam, dangane da hadisin da aka karanta, to sai mutum ya ga cewa abun matarsa ko kuma kanwar matarsa ba za ta iya ɗaukar nauyin kansa ba. Sai ya je ba da wasiya kan cewa in ya rasu ƙaninsa ya ɗauki renon ɗan ƴaƴansa. Shin wannan wasiya za a iya cika ta?
Ba za a cika ta ba a ganin sa shi kadai, dan haka ba za a aiki da wasiyarsa ba. Wannan kan hadisin manzon Allah, al-qala bi manzilatil ummi. In ba ta da wata cancanta saboda wani abu, to sauran auliya wal umur suna nan, su ne za su zauna su yi maslaha. To ai wata cancanta ba saboda tana da mugun hali, saboda tana da kaza, saboda tana da kaza, saboda wannan sai a hana ta, sai a ba wani. Game da muka yi. Alaikum salam. Wa alaikum salam. Ka'ida wanda ake bi jam'i shine dukkan mutumin da ya tabbata musulmi. Dukkan mutumin da yake musulmi ne kuma ya iya sallah, wajibi ne mutum ya bi sallah. Amma in ka ga muka mutum sallah ba, to ka cire shi daga musulunci kenan zuwa wajen musulunci. To a nan kuma malamai suke cewa man sabata imanuhu bi yaqin fala yuzalu minhu illa bi yaqin. Dukkan mutumin da imanin sa ya tabbata ta fuskar yaqini, to ta hanyar shakka da suwasi ko ba za ka kore masa imanin sa ba. Domin shakka ba ta koran yaqini, sai in kana da yaqini tabbas ne ya fita daga musulunci. To kuma wannan kai ka san irin hujjar da ka sanar da za ka faɗa Allah cewa na ƙin wani sallah dan ya tabbata kafiri, dan yayi wani aikin sabo, aikin sabo ba kafirci ba ne ba. Dan yayi wata bid'a, bid'a ba kafirci ba ne ba. Don kafirci din wato sai in mutum ya yi shi ya takidu annahu kufrun, yana itiqadin abin nan kafirci ne, kuma duk da haka fa'altuhu wa ana akhtaruhu, na zaɓe shi, to wannan ba tawilin da zaka masa ya kafirta. Amma ya iya fahimtar wani abu yana tsammanin daidai ne ba daidai ba ne, iyakacin ilimin sa kenan, iyakacin tarbiyyar da aka bashi a gidansu kenan ko ƙarƙashin malamin sa. Kai da ka fahimci wannan abin kuskure ne, kafirci ne, ba ka da daman da zaka ce wane ya kafirta dan ya kudurce wannan.
Har sai ka gamsar da shi da dalilai na shari'a cewa abin nan fa da ka kudurce kafirci, ga aya ta kaza, ga hadisi, ga kaza, ya yadda ayar haka take nufi, ya yadda hadisin haka yake nufi, amma da haka yake zan ci gaba da yi tunda a gidanmu ana yi. To kaga wannan ba tawilin da za ka yi masa, ba yadda za ka bi sallah. Amma duk mutumin da ya riƙe abin da yana itikadin daidai ne, kai kuma kana ganin kuskure ne, ka kawo masa dalili bai yadda da dalilin naka ba, ka kawo hadisi bai yadda da fassarar ka ba, kai ne kai bai yadda da kai ba, amma ya yadda Qur'ani gaskiya ne, hadisi gaskiya ne, amma bayanin da kai masa ne ko bai yadda da kai ba, rashin yadda da kai za ka ka fita kai dan kai ba kai ne addinin ba. To wannan shine rikicin da dama daga cikin uwa za su fahimta. Ba a cewa mutum in ya shiga musulunci ya shiga kenan ba abin da zai kafarta. Idan haka ne ina amfanin babu ridda? Da sai a sauke tun babu ridda da ke cikin Bukhari ko wadansu da suka tun daga littattafan hadisi zuwa littattafan fiqh. To amma lallai akwai abin da zai iya kai mutum waje, amma abin da ake nufi shin ya yi shi bisa ga ilimi ko bisa ga jahilci? Ɗaya kenan. Da ya yi shi bisa ga ilimi, shin ya fahimci daidai cikin ilimin ko ya yi kuskure wajen fahimta? Da ya yi ya fahimci daidai wajen kuskure, shin ya yi wannan abin yana mai zaɓin sa ko kuma ya yi shi bisa ga kuskure su da baka? Ga mutumin da manzo Allah ya ce Allahumma anta abdi wa ana rabbuka, ya ce ya Allah kai ne bawa na ne Ubangijinka. Wannan kalmar zahirin ta imani ce ko kafirci? Amma manzo Allah bai ce ya kafarta ba, sai ce akhfa min shiddatil farah, tsananin farin ciki yasa har ya kuskuren magana, ba haka yake nufi ba, hakan sai ya riga ka faɗa. Ko mutum ya faɗa a matsayin an tusa ta shi, irin yadda aka tsare Ammar bin Yasir har sai da ya faɗi bakar magana ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, irin maganar da yake in zaɓin sa ne ya faɗe ta ya kafarta. Da ya zo faɗa manzo Allah ce ko gobe suka dawo maka sake wannan ta ba komai. Aw ka saukar da man kafar billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man sharaha bil kufri sadran fa alaihim ghadabun min Allah wa lahum adhabun azim. Ga kuma hadisi cikin Bukhari wanda wani mutum ya tashi mutuwa ya ce wa ƴaƴansa in na mutu ku ɗauki gawa ta ku ƙone, to kar ku ɗauka ku je ku watsa a cikin teku, domin na yawan Allah laifin da in ya sami iko a kai na zai mun azabar da bai wa wani ba. Wannan abin da yayi imani ne ko kafirci? Kafirci ne. Amma manzo Allah bai kafirta shi ba, saboda ya jahilci ne ya kudura ta Ubangiji. Ya da Allah shine al-khaliq, shine ar-raziq, kuma zai iya kawo mutum ya masa azaba. Amma ganin sa in an sa su kabari ne kawai zai iya maka azaba, ai ya irin wannan kenan. A jahilcin sa yana ganin in aka ƙone tokar aka yada a teku ta wasu ba an bai Ubangiji aiki ba zai iya harba da shi ba. Manzo Allah ta za a tafi shi ranar tashin kiyama, Ubangiji ya tambaye shi me yasa kai wannan, yake khashe kuka ya rabbi, tsoron ko ne haka. Ubangiji ce je kana gafarta maka. Dan Allah idan mutum mun da waɗannan gasar hadisi cikin Bukhari da ina ne, kaga ba za mu ɗauki zo kafirta mutum daga adana ce ba wanda ya furta kalmar kafirci. Shi sa malaman usul suke cewa akwai lazimul mazhab, akwai mazhab, akwai lazimul qawl, akwai qawl. Kuma zance idan kai ko da zancen kafirci na la yalzamu minhu annaka kafir, baya nuna cewa kai kuma ka zama kafiri dan kafiri. Ya iya zuwa ga shi zance kafiri ne, kafirci ne a karan kansa shi zancen kafirta shi kai kuma ba zama kafiri ba, saboda ne imma saboda jahilci, imma saboda ne kuskure, imma saboda ne wata fahimta ta ba daidai ba, an baka wata aya a hukunce da sauran abubuwa masu yawa. Zahirin abin yana nan sunan shi kafirci, amma akwai bambanci tsakanin wanda ya faɗi shi da kuma shi zancen kansa. Ina ba kun fahimta. Wannan matsala ce mai tsauri da haka Ibn Taymiya yake tattauna da tsuntsun biɗa, ya ce abin da ko kudurce a zuciyarku in ni na kudurce na kafirta, ya ce domin ni ina da cikakken ilimin cewa abin nan kafirci ne, in na zaɓe shi yanzu na zama kafiri, ya ce amma ko ba zan kafirta kuma dan har za ko wata rana a idan ku da suna yawo muku ita. Su ya na jahilci. Yan biɗa yake wannan muƙabala da sun nan, ya ce inda ne na faɗa na kafirta kaulan wahida. Shi ba matsalar biyan sallah wato yana da daga cikin abubuwan da suke da tsauri sosai da sosai. Mutane akwai waɗanda suka yi sakaci da yawa, akwai suka zafafa da yawa. Kuma shi al'amari ana zuwa ɗauke shi tsaka tsakiya. Dukkan mutumin da ya zaɓi kafirci kan ya yarda kafirci ne zai kaɗa ya zaka saurare a cikin bin sallah kuma ka saba ta kai. Amma dukkan mutumin da yake da shubha da ya gino a kai kansa bai waye ba game da ita, an yi masa bayani bai gamsu ba dan ya rena wanda ya bayani, Ko dan wata shubha mai ƙarfi da wani daga gefe guda yake ba shi, kai ka ce wani ya ce. Ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga Abu Talib zai mutu, kan gurin ga su Abu Jahl da Abdullah ibn Abi Umayya. Manzo Allah sallallahu Abu Talib ya ce da shi, ya ammi, qul la ilaha illallah kalimatan ahaddu laka biha inda Allah. Ka faɗi kalmar shahada, kalmar da zan tsaya ma da ita gaban Allah. Sai sa Abu Jahl suka kalle ce, a targaba an millata Abdul Muttalib, in zaka bar addinin iyaye da kakanni. Ya yadda kuma manzo Allah sunan sa al-amin tun kafin a saukar masa da wahayi, amma ga wata shubha da ake ba shi, iyaye da kakanni, iyaye da kakanni. Karshe me yake ya ce? Sai na kan addinin Abdul Muttalib, addinin iyaye da kakanni. To ballan sanan za ka yi wa'azi kuma ga wani sai kana ƙoƙarin gina suna, muna ƙoƙarin gina bid'a. Sai kana ƙoƙarin dasa mutane kan Qur'ani da hadisi, wani na ba labarin mafarki, an yi mafarki da wani an shiga aljanna. To shi yasa mutanen asalan za ga mutane da yawa suna son Allah, suna son manzon Allah, ba da ringan suke yin bid'a ba, ribata su akai. Waɗansu malamai suka gani raunin ya musu tasiri, shekarun malamin ya yi musu tasiri, abin ya musu girma aka ce wani wani kuskure. Ga shekaru, ga rawani, ga kandiri ya riƙe a hannu, abin ya ba yanda za a ce wani ƙarya yake. To amma sai an daɗe ana yi za su gane. A yanzu dan Allah, tun daga lokacin da ake da'awar sunna zuwa yau, sunna din ci gaba take ko raguwa take? Ana samun ci gaba. To wanda yake samun ci gaba kuma sai ya rigima. Duk wanda ya ce a tashi rigima a kasuwa a kona ko ina, yana da kanti a wajen wani dan ƙwaya ne, shi yana jin haushin mutane kan tuka shinkafa, sai ya zo ya sa a yi rigima dan ayi. To haka yanzu duk inda ana neman rigima zaka samu mai bid'a ne, dan ya san kasuwa ta ba ta ci. Amma mai suna ba da rigima, sai dalili, sai Qur'ani, sai hadisi. Hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ina magana tun ba a saurara ta addini yara da addini yara ne, an zo ana saurari. Tun ahli suna ba su da matsayin da za a ji su ko a rediyo ko a talabijin. Kullum idan ka buɗe rediyo daga safe har yamma, daga kafin da la'ilin take da yake duniya da bidiyoyi, har aka zo ana sauraron ahli suna. To wannan ba ci gaba ba ne ba. To me kuma na cewa sai waɗansu su zo sai an yi zafi, sai an kafirta wani, sai an ce wani ya fita daga musulunci? Allah ba zai tambaye ka mutum nawa ka fitar daga cikin musulunci, zai tambaye ka nawa ka shigo da su. Amma dan sai kuma suna nan wurin aikin su kawai shine duk wanda ya saba wata ka'ida ta shafi yayi. Wallahi lokacin matsala ta fikin wani za ka saba masa, sai ke kawai ka saba, ka saba. A cikin irin waɗannan ɗalibai waɗansu suka je daura ba daga nan gurin, daura da ake a Maiduguri, suka je daga nan Bauchi suka tafi, har suka gama daura, ni da ni suka nemi alfarma su shiga daura ɗin. Kuma malaman da suka rufe ke koyarwa malaman Madina ne, har da limamin masallacin Quba, farkon masallacin da Annabi ya sallama kafin ya je masallacin sa. Awwal masjidin usisa ala taqwa min awwal yawmin. Amma tare da haka idan suka ba sa bin musalla har suka dawo, suka ce za a iya koyi ilimi a wurin mu, amma mu kafirai ne, ba za a bi musalla ba. Mu kafirai ne, ba za a bi musalla ba, amma dai ya halatta in mun sallama dan kar mu gane su dan ansa sama sama. Eh, amma dai ba za a bi musalla da mu daga mu har Larabawan gaba ɗaya. Wani ne kafirci mu gama cikin ƙungiyar shi ne kawai. Allah ya rufa mana asiri. Irin wannan duk wanda yake dan Allah za ga Allah ya fahimtar da shi daga baya. Amma duk wanda yake da nori to haka zai mutu akai. Amma duk wanda yake da ikhlasi jahilci ne, wallahi yau da gobe da gobe rana zai gane. Allah gane da ku.
Ko wa'annan mutane da ke wanda ake yara ka kuma kowane
Eh. A ƙarshe ko tambayar ƙarshe ita ce tambayar da kuka yi cewa idan mutum ya tsotsi maman matarsa kuma har ya haɗiye, shin ta zama haramun gare shi? Zancen mafi inganci ba ta zama haramun gare shi ba, amma dai mafi kyau kare ya sha. In dai ya riga ya san kan mamanta, idan ya tsotsa ruwa zai fito, gare ƙyale ta, gare ƙyale ta. Wannan shine abin da ya fi dacewa. Amma dukkan malaman mazhaba guda huɗu nan, da Imam Abu Hanifa da Imam Malik ibn Anas da Imam Shafi da Ahmad bin Hanbal, duk sun nuna cewa idan mutum har ya zo yana wasa da matarsa, ya tsotsi mamanta kuma har ya sha, Kuma takarrara minhu har haka ma a ce ya mai su wato ɗaya bai ba, duk da haka suka ce tana nan bata zama muharrama ba, dan saboda sun kafa hujja da hadisan da suke cewa innamar rada'a min al-maja'a. Shikenan na biya ku bashin ko? Hankali ya kwanta. Abu na ƙarshe shine wato wannan asusu namu mai albarka, kamar yadda na faɗa muku tun ajiya, an fara waɗansu ayyuka daga jiya, kuma akwai waɗanda ake sa ran yi na kusa. A yanzu haka ɗin cikin tsarin ayyukan da ake so za a yi na horar da samarin mu dangane da sana'o'i kamar kanikanci, kamar abin da ya shafi gini, kamar kwamfuta, aikin kafinta, aikin gyaran famfo, walda, da aikin lantarki. Waɗannan kwasa-kwasai guda bakwai, wato kanikanci, gini, kwamfuta, aikin kafinta, aikin lantarki, aikin gyaran famfo da kuma walda, ba kwasa-kwasai guda bakwai ba. Kowane ɗaya daga cikin waɗannan kwasa-kwasai wannan asusu ya shirya zai ɗauki mutane 32 ya horar da su. 32. Don haka samarinmu da suke son koyon ɗaya daga cikin waɗannan sana'o'i, kanikanci, aikin gini, kwamfuta, kafinta, aikin lantarki, gyaran famfo, walda, ga dama tasa. Kuma za a fara cike muku an riga an tsara kwamfani wanda za a cike, wanda zai ƙunshi suna da dukkan bayanan da ake buƙata daga wurinka, wanda insha Allah za a sami shi fam din ka je nan take kana tsaye a cike maka a wurin sakataren wannan hukuma ko kuma wannan cibiya ta mai albarka, shine Sheikh Muktar Abubakar Tafawa Balewa. Za a same shi a can wurin aikinsa a Ministry na Commerce kamar da yake rubuce a nan, a State Secretariat kenan, Ministry of Commerce. Insha Allah a wurinsa za a je tun daga gobe har zuwa sati ɗaya. Idan sati ɗaya ya riga yayi, an riga an rufe kenan. Adadin mutanen da suka fara suka riga suka je suka cike, sai a fara su kawai, ba kuma za a sake ɗauka ba sai bayan an kammala. Gobe daga azahar, duk wanda zai je gobe daga azahar zai je, daga nan gurin har zuwa mako ɗaya. Idan aka yi mako ɗaya, adadin da suka samu kawai za a fara su, ko mutum ɗaya ne ya samu za a fara su, sauran kuma su bari sai bayan an kammala da wannan mutum ɗaya. A kuma in dukkan gulaben an samu adadin mutanen da ake buƙata za a fara da su bi izini ta'ala. Ina ba ta an fahimta. Yawwa. Eh? Wato waɗanda za a ɗauka su kuma da wannan kusa-kusai su ne mutumin da ya kai shekaru 16 har zuwa 40. Ma'ana ɗan ƙasar shekara 16 bai kai a ɗauke shi ba har sai ya kai shekaru 16. Sannan kuma wanda ya wuce shekara 40 ya tsufa ke nuna ce. 42 dai, 42. Kuma dukkan wanda yake son kafin ko da ya karatun boko ko bai ba, za a ɗauke shi a inda ya dace da shi. Ganin shi zai sa ga inda ya dace da shi, ba lallai mutum wanda ya boko ba. Akwai abubuwan da kan kowa sun dole sai mutum ya boko, kamar kwamfuta, wasu sai mutum ya ɗan yi boko ko yaya. Amma akwai abubuwan da yake akwai buƙatar ƙarfi ko da ba boko. Allah ya taimaka mana. A gaskiya wannan ba ƙaramin abu ba ne ba, idan har Ubangiji ta Allah ya sa maka nasarar wannan ba ƙaramin aiki ba ne ba. Kuma ya kamata mu yi taimakekeniya da juna, ka har ma da yin addu'a cikin dare wajen cin nasarar wannan aiki, domin cin nasarar mu ne gaba ɗaya, don shi abin da zai inganta rayuwar mu. Ubangiji ta Allah ya taimaka mana. Kowane ko mafi karanta abin da za a ɗauka a cikin sa mutum 32. Assalamu alaikum. Wata sanarwar ita ce a yau bisa tsari da za mu je gidan kurkuku domin kai ziyara ga waɗanda ke can, amma waɗansu tsare-tsare ba su kammala ba cikin lokaci muka yi latti, amma gobe da safe insha Allah za mu je. Kuma Allah tana rinka zuwa daga lokaci zuwa lokaci. To su ƴan uwa da suka tsara waɗannan ayyuka nake ba su shawarar cewa a Maiduguri yadda muke cikin kowane azumi, idan na je tafsir mukan kai ziyara ɗin gidajen kurkukun guda uku da ake da su a Maiduguri. Da kuma wajen tafiya ɗin bayan ababai da ake fita da shi kamar sabulun wanki da na wanka da sauran waɗansu bukatu na rayuwa, mukan nemi mu tafi da tufafi daga wajen yan uwa. Kamar nan gurin a ce an ba da sanarwa duk wanda yake da tufafi da zai bayar Set ɗaya ne, set biyu ne, uku ne, an gane ko? Wando ne, riga ce, hula, takalmi, har ma agogo in za ka bayar, to mukan tara mu tafi da su. To akwai lokacin da muka tara dila biyu wajen kaya wajen set 500, akwai lokacin da sun haka, akwai lokacin da kuma ba haka. Mata ma suka tara nan su kuma man kaiwa su ma mata waɗanda suke cikin gidan yari din mata. To shine muka yanke shawarar cewa to yanzu ma za mu bayar da wannan sanarwar, ba wai ya shafi na gobe ba, na gobe za mu je kai tsaye, amma da za su iya kawo mana kayan da za mu tafi da su. Amma in an samu waɗanda za su iya kawowa kafin gobe ƙarfe 9, sai dai a wane ba za a iya tafiya. Amma in ba samu waɗanda za su iya kawowa ba, daga nan har zuwa lokaci na gaba, duk wanda yake sha'awar zai bayar da jace na tufafi, sawa'un sababbi ko naki da ya amfani da su managarta ko sababbi don saboda samu cikakken lada, to idan mutum ya ɗinka ko kuma ya ware waɗanda zai kawo sai ya kawo nan masallacin, musamman a lokutan sallah guda biyar ɗin da ba za a rasa ko Malam Zakariya ko Malam Awwal ba, ko kuma idan an gamu da Malam Dawud ko Malam Ibrahim Arab ko dai ɗaya daga cikin jami'ai da aka sani, za a iya ba su. Da ƙarshe a tara su, a gyara su, insha Allah a miƙa su ga waɗanda za su iya amfani da su a can gidajen yari, ko da ba a wannan ziyara ta gobe ba. Ina nufin ƙofa a buɗe suke a yanzu game da wannan. Allah ta'ala ya taimaka mana. Daga ƙarshe kuma dan uwa na cewa ya kamata duk lokacin da aka sake zuwa dan lokacin da ya karatu, yan agaji su daura ɗamara dangane da junction din na can jikin First Bank. To idan an tashi, musamman ranakun da aka yi tafsiri jiya da shekaran jiya, akwai tsoron kar waɗansu haɗurra su faru a wajen, saboda yadda mutane ke fita daga nan su hau kan wancan babban titi, kuma yawanci waɗansu ba sa iya haƙuri su tsaya su duba su ga akwai mota ko babu. To Allah shi taimaka. Allah ya kamata mu aya sai
Wani ne ba da shawari da ya magana biyu mata sana'a don neman tarbiyya da malaman masallatai.
cewa Eh to haka, eh to haka ne. Saboda haka da Allah duk wanda suke limamai na masallatai ko ba da ba liman ba ne, suna da maƙwabtaka da sauran ɗan masallatai, sa bayar da sanarwar wannan tsari na koyar da sana'a ko horo kan koyar da sana'a da za a biya matasan, saboda kila wanda ya zama ne kawai zai ji, amma wanda suke sauran masallatai ma ya kamata su ji. Kuma ina jin za a yi amfani da wannan damar a masallacin Juma'a idan Allah ya kai mu jibi Juma'a, tunda dai ranar registration din zai kai har Alhamis ta kawo insha Allah.
Assalamu alaikum.
Eh, su wannan sai dai saurari kuma wani tsari da za a yi na gaba. Ka san ba ka iya kama komai ka gama shi lokaci guda. Kuma sai ka ɗauki daidai yadda za ka iya. Insha Allah gurgurda yadda za a samu goyon baya daga jama'a, gurgurda yadda za a samu nasara. Insha Allah, Allah ya taimaka mana.